Madina da mutum 10,000. Wannan lokaci suka zo mutum 10,000, ga kuma Yahudawa na cikin Madina wanda Annabi alaihi salam ya yi census, ya yi ƙididdiga, ya samu a lokacin musulmi wanda suke tare da shi mutum 800 ne, su kuma Yahudawan Madina su 8,000 ne. Kaga 1,000 tak ta haura yawan musulmi, suna da rarar mutum 7,000, sannan ga wancan 10,000 sun taho. Sai wa'annan na cikin gida suka warware alkawari da Annabi alaihi salamu, ga wa'annan daga waje suna yaƙarsa ga alaihi salamu, ga kuma wa'annan na cikin gida da suka ninninka su yawa. Su kuma a cikin nasa sai aka samu akwai munafukai, sai munafuncin ya fito, so da sai ya ganin kamar a biya kari. Wani suna cewa ina ma suna ƙauye sai dai su ji labarin Annabi alaihi salam, wani suna cewa Allah da manzansa ba su yi musu kowane alkawari ba sai yaudara. Sai da ta kai a lokacin Annabi alaihi wanda suke tare da shi kyankyan ba su fi mutum 300 ba. Su ma sai da ya jarraba su, ya ce ku zo mu tattara dabinan da kuke samu, a yi alkawari a dinga rabawa uku, a ba mutanen kashi ɗaya duk shekara don su tafi. Sai ce Rasulullahi muna cikin kafirci, ba su iya samun ƙwayar dabino sun kai bakin su tamu ba, sai in sun zo bakunta mun girmama su. Yanzu muna cikin addinin musulunci, Allah girmama mu da kai, ba za mu kaskantar da kanmu ɗauki wani abu masu ba. Sai daman jarraba ku ne kin ja ko wanda za a dogara da su. To duk wannan abin da aka yi da Allah ke cewa zulzulu zilzalan shadida, ba mutum ɗaya da ya taɓa gani a wannan duk rikicin da aka yi ya ga wani canji daga Annabi alaihi salam ruɗewa ko ɗaya. To shi sa sai Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wannan da kuka jarraba shi a halin rikici kuka gan shi a nitse, shi na umarce ku ku koyi da shi, shi kadai na yadda ku koyi da shi, ku bi shi ido rufe. Sannan sai ce man yudi'ir rasula faqad ada Allah, shine wanda duk in ya bi shi to ya bi Allah. Sannan shi kadai ne wanda in kaga ya sha ruwa, ka sha ruwa irin yanda ya sha, kuma da zuciyarka tana son ta koyi da shi, ka sha ne dan yanda ya sha ka sha. In ya tuɓa takalmi ka tuɓa takalmi da burin cewa yanda ka ga ya tuɓan nan kai ma shi isa ka tuɓe irin tuɓewarsa. Ko ya miƙe daga zaune kai ma ka miƙe irin wannan niyyar koyi da shi, to Allah zai maka abu biyu. Abu na farko wanda ya fi komai ya samu shine Allah zai ce ina son ka. Duk tashin hankali, duk abin da kake nema na babu wanda ya kai wannan. Babu wanda ya kai wannan. In ya ce yana son ka, Jibrilu zai kira alaihi salam ya ce Jibrilu ina son wani, saboda haka na umarce ka kaso shi. Sannan kai shelatin daga sama ta ɗaya har ta bakwai ka gaya musu yau na so wani, sannan saukar da kabulinka a duniya gaba ɗaya. To sannan kuma duk zunubanka komai yawansu za a kankare su. Yasa Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wato a Qur'ani yana gaya mana cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ku bi ni sai Allah ya so ku ya kankare muku zunubi. To dan haka shine kuma da insanul kamil, mutum cikakke wanda ba taɓa samun wato gaira ko gaza tare da shi ba. Shine wanda yake tafiya tsotsar, babu karkacewa ko shagidewa ko ɗaya a tare da shi. So zaka duk inda ya ɗauke ƙafa kamayar to zaka tsira, babu ran da zaka ɓata. To don haka wannan littafin da muka karanta yana da matuƙar muhimmanci. Idan muka yi aiki da yake abin da yake cikinsa, za mu samu wannan alherin na Allah iso mu subhanahu wa ta'ala, sannan ya kankare mu zunubai a nan duniya, mu zama ababen sha'awa, ababen koyi, ko mu tafi lahira mu ɗanoyin komai ba, sannan mu tafi gobe kiyama mu zama na handama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Naka na fatan Allah madaukakin sarki ya saka wa Sheikh Abdullahi ibn Fodi rahimahullah da alheri, ya saka wa yanda suka sauyi littafin suka rubuta, ya saka wanda duk suka sai littafin a yanzu muka samu karanta, mu da muka samu kaɗan julanta muka ja aka karanta da wani duka saurara, saboda ganin girman Allah da ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah roƙon da muke maka da shi a Sheikh Abdullahi ibn Fodi rahimahullah da maransa da wanda suka rubuta littafin da wanda suka siya da mu da muka zauna da ɗan karanta Muka tsara Allah, abinda muke so kai mana shine tukunci da soyayyarka, ka so mu. Allah ka sa cikin wanda Allah subhanahu wata'ala yake so, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son su, su kuma suke son Allah subhanahu wata'ala, suke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah mun roƙe ka wannan alfarma, kai wa mahaifanmu ita, kai wa kakanninmu abin da sama, kai wa ƴan uwan maza da mata masu laifi su garga gidan gaskiya, ƴan uwan mahaifanmu, yayyansu da kannansu, Allah da zuri'arsu gaba ɗaya, kai musu wannan alfarma. Allah surukanmu wanda suka ba mu da wanda muka ba su, Allah musu wannan. Matanmu, Allah musu wannan. Allah mun roƙe ka duk wanda yake ƙaunar mu saboda Allah, ko mun san shi ko mu san shi ba, ko a alamul ins ko a wani alam din ba na mutane ba, Allah mun roƙe ma kai masa wannan alfarma. Allah mun roƙe ka ka yarda. Allah ka hore mana yadda ka, Allah ka hore mana yaddar manzanka sallallahu alaihi wasallam, yadda da daga ita babu sauran fushi har abada. Allah ka hore mana yaddar ka da yaddar manzanka sallallahu alaihi wasallam wacce da ta babu sauran fushi. Allah mun roƙe ka ka hore mana yadda ka da yaddar manzanka sallallahu alaihi wasallama, yadda da daga babu sauran fushi. Aqulu hadha wa astaghfirullah li wa lakum lil muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. To kuma na ɗanyi na ɗan.